Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillah yau shiri ne na musamman wanda yake na ƙarshen shekara kamar yadda muka saba kowace shekara. Muna ware ranar ɗaya ta ƙarshen shekara ko kuma sabuwar shekara mu tattauna da baƙinmu cikin shirin ɗaurin ɓoye. To alhamdulillah, cikin shirin ma yau muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mune barka da zuwa. Afuwa Honorable, za ka ɗan daga murya. Mune maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kwana biyu an ji ka ɗuf, ana ta tambaya ina Honorable.
An tafi kwadago. Ka san tafiya ake ta ya da kanin wani a wannan ƙasar. So dole sai ka fita, duk abubuwan da ka sani sun lalace, sun taɓarɓare. Sai ka tafi kayi sana'a 10, an ce ko gagara me ake cewa?
Eh, sana'a 10 maganin mai gasa.
Maganin mai gasa.
Subhanallah. To Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin da Rasulullahi.
Sai kuma Barista Umar Usman Dan Baito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, wani ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To barista, duka dai an ji ku shiru kwana biyu.
Gaskiya.
Dakta ne muka suka ne da shi wajen wata 2 muna abu ɗaya kan dokar haraji. To ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fage, dan auta. Yau in baka sunan dai.
A to ai daman suna na ne.
Au.
Ni na daɗe da karɓar sa.
Eh, to ne ma barka da zuwa.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah. Masu sauraro, saboda ba mu da lokaci. Yau ba bayanai zami ba, saboda ƙarshen shekara ne, mun tattauna mun gamsu cewa a shekara ɗaya dai ɗaurin ɓoye warar lokaci ya gana da masu sauraron sa ta fuskar bugo waya. A bugo waya a yi tambaya akan abin da ya faru a shekarar da ta gabata, daga shekara ta 2000 daga January 2025 zuwa December 2025. Ma'ana dai a shekarar da ta gabata akwai wani abu da ya shige maka duhu, wasu kuɗi ne suka ɓata, a fannin tattalin arziki ne, a wasu abubuwa da muka tattauna su kuma ba mu tattauna ba, a fannin shari'a ne, a fannin gwagwarmaya ne, fannin menene, a yi tambaya. Dan Allah ina roƙo, ko kuma ce ina da sharaɗi, kada ka kira waya ka tsaya gaishe mu, mun gode, mun karɓi gaisuwarka da kai a zuciya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kaka kira mu a waya kai ta addu'a, wannan addu'ar ita ma yi mana a zuciya. Muna so mu amsa wayoyi da yawa, da Allah masu sauraro a ba da haɗin kai. Lambar wayar da za a kira za mu raba ta mata da ta maza. Akwai ta maza 07071622550. Zan sake maimaitawa, lambar maza 07071622550. Sai kuma lambar mata, su ma a ba su dama, 081686722, afuwa, 0025. Zan maimaita, 08168670025. Amma kafin nan zan ba da minti ɗai-ɗai. Wani abu da me za ka buɗe da shi a wannan sabuwar shekara?
To abin da zan buɗe da shi ai bai fi abin da kullum muke buɗewa da shi ba, ita ce addu'a.
Na'am.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ceci wannan ƙasa tamu, ya ceci dukkan ƙasashen musulmi, ya kuma ceci arewacin ƙasar nan tamu, arewacin Najeriya.
Najeriya,
Ka san duk faɗin duniya, na faɗa maka, babu wanda ya ga tasku, babu wanda ya sha wahala, babu wanda ya girgiza, ba wanda ya ga musiba da bala'i. Ina faɗa maka irin 'yan uwanmu a can gabas ta tsakiya, Palestina. To banda su, ina faɗa maka ba ɗan Najeriya, ɗan Najeriya kuma da arewacin ƙasar nan.
Na'am. To Allah ya kawo mana sauƙi. Barista Umar Usman Dan Baitu.
To duk abin da za mu sai dai mu yi fata a cewa baɗi ta wuce, to wannan shekarar da aka shigo, Allah ya kawo wa al'umma sauƙi.
Na'am. Na'am.
Kuncin da ake ciki na rayuwa da na tattalin arziki da matsalar tsaro, Allah ya mana maganin su.
To amin ya Allah. Kamar Bello Basi Fage.
To ani Muzammil, babu abin da zan ce sai dai in ce lokaci yayi da al'umma ƙasar nan ya kamata a ce gaskiya sun san kansu.
Na'am.
Matukar ban san kansu ba a wannan lokacin, to ina tabbatar maka wallahi aka wuce wannan gabar kusan ita ce dama ta ƙarshe a wajen talakan Najeriya.
Na'am.
Shine.
To Allah ya kyauta. Za mu fara ɗaga waya kamar yadda na faɗa, dan Allah. Sannan kakka gaya mana magana da bata dace ka faɗe ta a rediyo ba. In mutum muka gaya wannan za mu katse insha Allah. Bari mu fara na farko, kuma duk tambayar da ta dace za mu ga wani bako ne zai amsa mana. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga wannan ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sunanki da tambaya ke.
Oh, sunana Hadiza Isa Maman Mubarak.
Daga ina?
A gaskiya ai daga zawa a Fansheka.
Tambayar ki a shirin ɗaurin ɓoye.
Tambayar da zan yi ita ce, anya mutane ba za mu matanmu da mazanmu mu samu mu rugurguzar da wannan gwamnatin da take nukurkushe mu, take tayar
Kina ji? Tambaya muka ce ki tambaya, tambaya.
Oke, to ni dai tambayar da zan yi, gaskiya dan Allah dan sake mun bayani akan harajin nan da aka ce, domin ina dan kasuwanci kan na je a dan lilo mun kuɗi in ga an dan
To kin gaskiya mun shafa wata 2 muna magana haraji. Ranke daɗe, yanzu ki mai da mu baya. Ban sani ba ko za ku shana, amma dai gaskiya watan mu 2 ɗaurin ɓoye na magana haraji, kuma ki sake mai da mu baya. Ni ina ganin ki bari dai da Allah ai wani abun daban. Assalamu alaikum. To ita wannan lambar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yawa, sunanka daga ina?
Awon lafiya.
Sunanka kuma daga ina?
Daga kamun garanta.
Sunanka?
Sunana Yusuf Mai Hula.
Tambaya ka, Yusuf Mai Hula Tudun Yola.
Gaskiya ina yaba wannan sabon.
To mun gode. A shirin ɗaurin ɓoye yanzu kawai ka kira mu sunana kaza, tambaya ta kaza. Kana yaba sabuwar shekara, na ce ban da wannan saboda ba mu da lokaci, awa ɗaya ce da mu kaɗai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam, da wa muke tare?
Ana magana da Abdullahi Muhammad Bello.
Abdullahi Muhammad daga ina?
Daga Dori.
Tambayar ka.
Da Allah magana tun nan ba sunna.
Tin number.
Eh, tun nan ba ta kawai ita nake da buƙata, da Allah karar da.
Tin number sun ce yanzu BVN number kama zai yi a taƙaice kenan duka.
BVN number?
Eh, duk za su yi, eh, duk za su yi. Salamu alaikum. Halo? To ina ganin, alaikum salam, da wa muke tare? To ina ganin bari dan sake sauya fasalin shirin. Wani za mu sake waiwaye ku minti biyar biyar.
Na'am.
Wasu abubuwa ne a shekarar da ta gabata ka kalla a matsayin abubuwan da ɗan Najeriya ba zai manta da su ba, wanda za ka kalli su a matsayin wani abu wanda wato ɗaurin ɓoye ne ya kamata a fito da shi sarari?
To ai Muzammil, in ka duba ai kusan komi ma na rayuwa, abinda muke cewa watan five eyes ɗin ko kuma 'yan yatsu guda biyar.
Na Na.
Wanda ina faɗa maka na farko shine maganar tsaro.
Na.
Wanda ka san ya ƙunshi komi. Rayuwar ka ce, dukiyar ka ce, duk ya tattara a ɓangaren tsaro. In ka zo misali akwai maganar tsaro, na faɗa maka na harkar abinci, wanda ka san sai
Amma a shekarar nan abinci ya ta sauka, honorable.
A to ai ba maganar, ka san abu biyu ne Muzammil, ba wai abinci ya sauka ba, kana da kuɗin sayan abinci? Ina so ka gane wani abu. So ɓangare biyu ne, kana da kuɗin da zaka sai abincin, abinci ya sauka, kuma baka da kuɗin sai abincin, ya zaka yi? In ka zo na faɗa maka a maganar ɓangaren lafiya shi ma haka, in ka zo maganar ilimi shi ma haka, in ka zo baki ɗaya shekarar zaka ga in maki zaka bayar, zaka ga na faɗa maka ba zero zaka bayar ba, minus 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 zaka bayar.
Ziran ma an biyo bashi, an biyo bashi, an biyo bashi.
Ka gani? Saboda haka in ka duba ki ɗaya wannan shekara a haka aka tafi da shi. Ga abincin yadda ka ce yana sauƙi, amma babu kuɗin da zaka sayi abincin, Muzammil. Saboda me? Kullum darajar kuɗin naka ko ba gane ba ɗan su kayaki. In ka duba misali, ai banda in ka ɗauko ɓangaren abinci shine na faɗa maka, akwai maganar lafiya, akwai maganar ilimi, duk abin da ka sani a yau babu a guda ɗaya ba wanda ƙasar ka take maka shi. Komai kai kake wa kanka: wutar lantarki, ruwan da zaka sha, tafiyar da zaka yi, hanyar da zaka bi.
Amma wutar lantarkin nan an ɗau hanyar gyara ta, yanzu gashi an fara raba mita a wasu unguwanni kyauta.
To maganar mita ɗin na ai ba wai ba wata gwaninta bace, kuɗin ka ne aka so maka mitan nan, kuma a hankali za ga ba kyauta bace, zina zare a cikin kuɗin, kuɗin ka ne. So me gwaninta a ciki? Kuma samun mita samun wuta ne? Ai ba samun wuta bane. Kaga dai yanzu na shigo a Kano misali, a ce yau na kwana kaman kusan 9 ko 10, amma in ka tattaro awoyi a kwana 10 ban samu awa 10 ba. 10 hours of light ban samu ba. So kaga averagely ina samun wutan awa 1 ne a kullum, wata ranar ma ba a samu kwata-kwata. To ka faɗa min ina maganar samun wuta da sauransu. Ina faɗa maka in ka zo maganar lafiya haka, in ka zo maganar misali tattalin arziki, in ka duba tun da ake a tarihin duniya, ba tarihin Najeriya ba ma, ba a taɓa samun abin da aka ce zero budget irin bana ba.
Zero budget kamar ya?
Allah ya maka albarka. Abin da ake cewa, ka san ɓangaren kasafin kuɗi ɓangare biyu ne. Akwai abin da muke cewa recurrent expenditure.
Watin kuɗi na yau da gobe na tafi da gwamnati, na gudanar da gwamnati da sauransu. Akwai kuma manyan ayyuka, ka gane, shine abin da muke cewa capital expenditure, wanda yake haɓaka tattalin arzikin, yake motsi, talaka yake ji a jikinsa, kuma abubuwa suke gudana a ƙasar. Ba wata ministry a gwamnati tarayya wanda ta samu kuma ko kuma ta implementing capital project na sile 5, babu shi.
Duk ba ba.
Ba a yi ba. Kuma gashi an ciwo bashi bila adadin, ko ba gane, malalar gashin tinkiya. Saboda haka sai ka rasa ina waɗannan kuɗaɗen bashi suka tafi na farko. Sannan duk kuɗaɗen da aka yi generating, wanda ita kanta hukumar haraji da kake zance FRS, ita ma ta yi generating kuɗi malala gashin tinkiya, magana ake trillions. In ka ɗauko ɓangaren custom, haka ita ma ta yi. Duk wani ɓangare da yake samun kuɗi, haka NNPC, duk sun yi generating trillions and trillions of naira. Amma baki ɗaya sai gashi na faɗa maka budget ɗin da kuma bashin da aka ciwo, zero budget aka in terms of implementation na manyan ayyuka. Saboda haka shine first a tarihi fa, ba ma na Najeriya ba, na duniya.
To bara mu ji ga barista ɗan baito mu ga shi me ka kalla a wannan shekarar zaka ce wani abu ne da akwai kudindine a ciki.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To, kusan abu guda biyu zan maka magana. A na farko, akwai issue ɗin da aka kama Brigadier General a 'yan ISWAP, wanda kuma A kaga gallant military officer ne, jarumi, wanda jarumtarsa a matsayinsa na general bai hana shi ya fito patrol ba.
Allah ya mishi.
Patrol shine kamar inda 'yan sanda suke kewaye eriyoyin da ike ƙarƙashin command ɗinsu su tabbatar cewa masu aikata laifi bisa aikata laifi ba. To wannan brigade commandant general da kansa ike zuwa irin wannan patrol ɗin domin al'umma su samu lafiya. To amma izamanto an musu kwantan ɓauna. Da aka yi musu kwantan ɓauna aka buɗe wuta, daga ƙarshe shi general dai aka kama shi. Ya kafin a kama shi, inda rahotanni suka nuna ya yi communicating da headquarters su cewa ga inda ike, a kawo masa Ta WhatsApp cewa a kawo mai air support.
Ma'ana ya tura musu saƙo.
Air support shine ko a turo jirage ko helicopter, ka gane ko, tare da kariya da za a kawo da makamai ta sama.
Subhanallah.
Ka gane, shi a zo a ɗauke shi a evacuating ɗinsa, ko kuma duk 'yan ta'addar da suke ariyar a gama da su.
Neutralizing ɗinsa, a gama da su.
Yawa, shi kuma a zo a kuɓutar da shi. To wannan daga inda ya aika da rahoton nan, aka samu wani ya ba da leakage ɗin wannan saƙon ga 'yan jarida. Wata jarida ta buga wacce take yada labaranta a online media. Wannan yasa su 'yan ISWAP suka gano cewa saboda Nigerian Army ta fito da rahoton, ai shi da kansa ya yi wa dakarunsa jagoranci an dawo bariki lafiya. Wannan kafa aka bayar, ka gane, cewa lami lafiya lau ike. Amma wannan jarida da ta buga cewa ga general bai dawo ba, su 'yan ISWAP wannan sai ifarkar da su cewa bari su shiga yaƙi ba dare ba rana. To amma ni a gani na akwai sakaci. Ya kamata in gaba ɗayan barikin da ike jagoranci za a yi mobilizing hanyar da ƙauyukan da suke, in gaba ɗayan jiragen yaƙi da helikwaptocin Najeriya za a taso, wannan general ɗin bai kamata a ce ya yi kwana ɗaya biyu a daji har an kama shi, har an masa irin wannan kisan gilla, duk duniya tana kallon abin da aka yi. Kaga wannan? Sai abu na biyu, akwai barazana ta farmakin juyin mulki da aka kai a makociyarmu Benin Republic. Ka fuskanta, kullum ina cewa dakarun Najeriya jarumai ne. Ka gane ko, sun kware a yaƙi. Wannan to shi ya janyo sojojin Najeriya suka ƙetara cikin Benin Republic, suka je suka fatattaki 'yan juyin mulki, suka kuɓutar da mulkin demokuraɗiyya. To kaga irin wannan, yaya za a yi a ce mulkin wata ƙasa, ka gane ko, wanda irin su Faransa su suka fi farin ciki cewa demokuraɗiyya ta zauna a ƙasar Najeriya, za ta zamanto Air Force tana iya kai hari with precision Inda ake son makamin ya dira ba zai batan kai irin na tudun biri ba. Sojojin da suka yi juyin mulki, positions ɗinsu aka dinga hara, ana samun su, aka tarwatsa su. Ka gane, mutanen da suka sanar sun kwaci gwamnati, gwamnatin Najeriya ta yi hoɓɓasa ta tarwatsa su, ta sake dawowa. To ai irin wannan baza capacity, irin baza wannan kwanjin, ai akan, ka gane ko, irin waɗannan 'yan barayin dajin da 'yan ta'adda da suka hana al'umma zaman lafiya, a irin nan gwamnati ya kamata ta dinga baza capacity.
Allah ya kyauta. Kamar Bello Kamar Bello Basi Fage, menene baka iya tunawa da kake ganin akwai ɗaurin ɓoye a cikinsa a shekarar da ta gabata?
Ba bikin gidan makota ba.
Abun kunyar da ya faru kwanan nan, Muzammil, akan wannan mas'ala ta wannan sabuwar dokar harajin, wani abun kunya ne wanda ya zubar da daraja da kima ta shugabanci ga baki ɗaya a ƙasar nan. Kusan duk mai hankali idan ya tsaya ya kalli halin da ƙasar nan ta tsinci kanta a ciki a daidai wannan lokacin, ya san cewa kusan ana wani irin mulki ne wanda ba za ka kira shi da mulkin demokuraɗiyya ba, kuma ya fi mulkin soja hatsari. A ce shugaban ƙasa, daga ɓangaren shugaban ƙasa a yi cushen doka wacce ya saba da abin da majalisa ta yi, wannan zubar da daraja ta shugabanci ce wacce da a ce akwai tartibin tsari ko kuma wakilai na majalisa na gari, da tuntuni sun daɗe da tsige shugaban ƙasa, kuma su naɗa kwamiti mai ƙwari a binciki su wane ne suke da hannu haka, inda hannun shugaban ƙasa bayan sun tsige shi su gurfanar da shi a gaban kotu. To amma saboda lalacewar ƙasar nan, a ce shugaban ƙasa ya zauna da kansa ya gyara doka, wanda a kundin tsarin mulkin Najeriya ko soja baya zama ya doka da kansa, sai dai ya zauna da majalisar sojoji wacce ake ce mata Military Supreme Council da sauransu, ita ce take zama ta yi doka, ta bi wannan decree din da sauransu. To amma yanzu saboda lalacewar ƙasar nan, shugaban ƙasa ne yake zama ya doka wacce ta saba da majalisa, kuma sannan ya zo ya kalli al'ummar ƙasa yana ce musu sai ya tabbatar da wannan abun babu gudu babu ja da baya, kuma 'yan majalisar nan suna kallon sa. Wannan yana nuna maka hatsarin da ake ciki. Ko tumakan da kake kiwo bai kamata a ce ka kalle su kana ce musu babu gudu babu ja da baya ba, ballantana mulkin da ba kayan gidanka ba. Saboda haka an kai wata gaba wanda wajibi al'ummar ƙasar nan su tashi su ceci ƙasar nan, Muzammil. Idan ba a ceci demokuraɗiyya ba, saboda maganar demokuraɗiyya babu ita. Bawan Allah nan ya yi compromising the judiciary. Kana ji harkar judiciary, kana ji manyan mutane suna fitowa suna cewa Ba ma ai ba zargin a zargin.
Rika bisa zargi.
Manyan mutane suna fitowa suna magana cewa wane sai da aka yi yarjejeniya da su akan cewa zai yi kaza sannan a bashi kujerarsa a kotu. Ai kaga wannan wata 'yar manuniya ce da take nuna maka cewa lallai ya lalata harkar shari'a a ƙasar nan. Na biyu, majalisa ta lalace. In har shugaban ƙasa zai koma a gefe ya sauya doka ya kawo ta daidai da tsarinsa ba yadda majalisa ta so da shi ba, judiciary in za su yi hukunci sai abin da yake so, to babu ƙasa. Saboda haka makomar Najeriya tana hannun al'ummar Najeriya. Ni ban ce masu sauraro ba, ni matakin da na ɗauka shi ne ba ni da wakilci a majalisa. Saboda haka duk wanda yake majalisa a yanzu a Najeriya, mutum ɗaya ne kawai a majalisa, shine wannan da suƙin. Lalacewar majalisa ta kai ai doka babu ma wanda ya tsaya ya karanta ta, ka gane ko, sai mutum ɗaya. To saboda haka ni a fahimta ta a yanzu ba mu da 'yan majalisa, shugaban ƙasa shi kaɗai ke mulki a Najeriya. To dama ce a wajen al'ummar Najeriya su dawo da duka waɗannan mutanen gida, dukkansu su dawo da su gida, ko a NNPP kake, ko a APC kake, ko a PDP kake, wanda dai suke mulki a yanzu su dawo da su gida.
A turawa.
A tura sabbi. Za ka jin gaya maka wata magana. A kullum mutane idan na faɗi wannan magana suna cewa a turawa. Dole fa a yanzu an kai gabar da ɗan Najeriya sai ya juri sauya masu mulki duk bayan shekara 4 idan suka masa shiririta, sannan zai samu sauƙi. Bari in baku wani misali. Inda al'ummar Najeriya aikin da suka yi a shekara ta 2015 wajen kau da Jonathan daga baki ɗaya cabinet ɗinsa daga mulki sun yi a shekara ta 2019, wallahi da halin da muke ciki yanzu ba zai zo ba. Saboda duk wanda ya zo mulki ya kalli irin jagwal ɗin da Buhari ya yi bayan shekara 4, kuma ya ga al'umma sun canza shi irin yadda suka canza Jonathan, to zai taka tsantsan ko baya ƙauna Allah, gudun cewa kar abin da ya faru da shi shi ma ya faru a kansa, dole ne ba a hankali. Saboda haka yanzu talakan Najeriya mafita ɗaya ce a hannunsa. Wallahi Muzammil, ko ya juri sauya masu mulki duk bayan shekara 4 ko wane ne, ko kuma ya ɗanɗana kuɗarsa irin yadda bawan da ya bauta a ƙarnin jahiliya farko ma bai ɗanɗana ba. Ai yanzu dukiyar ƙasa sun gama da ita, tasu ce.
Duk wani tallafi da ɗan talaka yake amfana da shi a ƙasa babu su. Sannan kuma yanzu sun dawo harin abin da talaka yake samu. Ka fahimci me nake nufi? A yanzu fa mutanen nan fa, saboda tsabagen ma ba su iya lissafi ba, Muzammil, mutumin da yake samun naira 3,000 a rana, a tunaninsu ya ba su naira 42,000 a ƙarshen shekara. Mutumin da yake samun naira 3,000 a rana, a tunaninsu ya ba su naira 42,000 a shekara idan kai wannan lissafin. Ka fahimci me nake nufi? To kaga mutumin da yake samun 3,000 a rana, kai ka san abincin da yake ci ko da na 3,000 a rana ma ba mai kyau ba ne. Yana ci ne cikar ka mutu. Idan ma bai da iyali, shi shi kadai. In ko yana da iyali, yana rayuwa ne tsakanin rayuwa da mutuwa. Wannan mutumin bai da abin hawa, bai da gida, ɗansa baya zuwa makaranta mai kyau, baya sa sutura mai kyau, baya wanka mai kyau. Ga baki ɗayan ka kalli rayuwarsa a firgice take. To wai wannan mutumin ne saboda tsabagen lalacewa, wai kuma mutanen nan suke tunanin cewa ya ba su naira 42,000 a ƙarshen shekara.
Allah ya kyauta.
Ka fahimci me nake nufi? Mai samun 5,000 suna tunanin ya ba su naira 150,000 a shekara. Mai samun 2,500 suna tunanin ya ba su 15,000 a shekara. To da abincin da zai ci zai dogara, ko kuma da wancan kuɗin da zai ɗauka ya ba su? To ka gane, hankali a hankali, wallahi tallahi idan al'ummar Najeriya ba su yadda cewa ƙasar nan tasu ce ba, ba ta Tinubu ba ce, ba ta wannan tarkacen 'yan majalisar ba ce, ba ta wannan gwamnonin ba ce, tasu ce. Suka tashi suka yi aikin da suka yi, saboda al'ummar Najeriya sun yi aiki a shekara ta 2015. Aikin da aka yi a shekara ta 2015 wajibi kowa ya tashi ya yi shi a wannan kuma ba haka ba, wallahi Muzammil, mutane sai sun ɗanɗana Irin ɗanɗanawar da babu wani mai halitta a duniya da ya taɓa yi.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Saboda mutanen nan ba su da tunani kwata-kwata.
To kamar Allah ya kyauta, ka sha ruwa. Wani abu kafin mu je mu karɓi talla. Akwai wata dambarwa da lokacin da abin ya faru mun so kana gari. Dangote mai kamfanin mai na mai gidan mai da haka dai, dan babban dan kasuwa, ya yi bankaɗa cewa akwai shugaban hukumar nan ta downstream, mainstream, wannan dai hukumar take kula da harkar mai da dai sauransu, Faruk, wanda ya sauka, ya ɗauki kuɗi dala miliyan 5 ya biya wa yaransa kuɗin 'yan makaranta, har dai zargi ƙarshe ya sauka. Wani abu zan so ka ce wani abu ne, me yake faruwa a harkar mai?
To ai Muzammil, ka manta ai. A wannan program na ɗaurin ɓoyo, lokacin da aka fara rigima da Dangote da shi Faruk Ahmed, ka manta wannan program in zaka iya tunawa. Na ce maka shi Faruk ko kuma duk ma'aikaci wanda ya kai management na NNPC, ko ba gane ba, ya riga ya kai agar, ya kai hani'an, ya yi sata, ko ba gane.
A bisa zargi, ana zargi. A honorable, mu tafi akan haka.
Ina faɗa maka.
Honorable, mu tafi akan an yi zargi.
To ka je a yadda to kai a je a zargin, ka gane, wanda baya tsoron kowa kuma baya shaka komi. Abin da nake faɗa maka, nake ce maka a lokacin, kai ka manta ne, inda zaka shi sa kullum nake ce maka dinga koma archives kana ɗauko irin da muka yi. Na ce maka shi yana gani baya da Dangote ba baya da kuɗin da zai bashi, saboda duk abin da za a bashi yana da su, ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin, because mutumin da zai ɗauki ɗan secondary school da ɗan primary school ya biya mishi dala miliyan 5 a shekara, to kai ka san wannan mutumin, ko ba gane ba, a Najeriya yana da over $1 billion. Saboda haka shi kuma Dangote, kai ka san ba yadda zai ɗauko dala miliyan 10 ya ba mutum babu gaira babu dalili.
Ɗan kasuwa ne.
Misali, ko ɗan kasuwa ne. Kuma in ka duba, na faɗa maka daman kura ce ta ci kura. Dukkan su ina faɗa maka babu wani mai gaskiya a cikin su. Duk mun yi wannan program din a nan gurin, ka gane.
Amma wani abin da ya fi damun mutane shine
Bari in faɗa maka, magana ce kawai ta jari hujja, babu magana ƙasar, babu magana kishin ƙasar.
Dama abin da ke son tambaya.
To ina son faɗa maka, ka tsaya. Yau ɗan Najeriya nawa ke sayan siminti? Kana sayan siminti almost 1000.
Ah, ai ma ƙara
naira 10,000.
To dubu To ai
Ai ya fi 10,000 yanzu. Yau ɗin nan na sai siminti sai da a ƙara min wajen naira 300.
Amma Dangoten ya taɓa faɗa, ya ce in ya sai da siminti naira 10,000, 6,000 ta gwamnati ce.
Duk zance ne da Allah dan.
A mun faɗa a cikin shirin nan, ai da sai su ƙaryata su musa.
Ina faɗa maka duk zance ne. Ta yaya za ka sarrafa siminti ka kawo kuma a ce 6,000 na gwamnati ne? Duk wannan zance ne abin nan. Kuma na faɗa maka kayan simintin nan da duk abin da Allah ya saukar da shi a ƙasar nan, kashi 99.9 a ƙasar nan ake samun shi, raw material din. Duk duniya ba inda siminti yake tsada kayan gini irin Najeriya. Ka gane? Sannan ina faɗa maka, yanzu ba gashi yana rage, ya rage man ba, ya dawo 700 da wannan. Ko a yanzu na faɗa maka 735.
A gidan man MRS.
Yawwa. To ina faɗa maka a duniyar yau ba a duniyar gobe ba. Kullum muna faɗa maka a yau ɗan Najeriya aka sayan mushi da man nan ma aka tace aka sayan mushi da naira 300, an cuce shi, an Ka gane?
Allah ya kyauta.
To saboda haka kuma yana nuna maka aspect, ko ba gane ba, na abin da muke cewa public servants wanda aka ba su, ko ba gane ba, amana na hukumomin gwamnati. Wanda ina faɗa maka su Faruk Ahmed ɗin su Mele Kyari, dokan nan ma da suka tafi PIA sun yi ne saboda kansu.
Ba sun yi doka bane, ina faɗa maka, dan ɗan Najeriya, ba sun yi doka bane dan Najeriya, ba sun yi doka bane dan haɓaka tattalin Najeriya. Sun yi abu ne baki ɗaya.
To Allah ya kyauta.
Na son zuciya, bari in faɗa maka na farko, kuma na abin da su biya wa waɗannan kamfanonuwa na Turawa 'yan jari hujja, major marketers nan, buƙatar su.
To Allah ya kyauta.
Saboda haka za ka ga dokar Minti ɗaya.
Za mu je sashin talla ne?
Za ka ga daga ƙarshen ƙarshe ma, ka gane, sai dai aka yi wa majalisa zargi, ko ba gane ba, sai da aka kawo kuɗi malala gashin dinkiya wurin dala miliyan 15, su ma sannan suka saka hannu, ko ba gane ba, akan wannan dokar da sauransu. Akwai zarge dala wurin miliyan 30 kai, sai da aka tabar ita ma ta tafi majalisa. NNPC ake zargin sun ba da waɗannan kuɗin, ka gane. Saboda haka duk duniya, ina faɗa maka, babu ma'aikata, ko ba gane mana, hukumar gwamnati a duk duniya wanda suke da kuɗin su, babu wannan
Bisa zargi. To Allah ya kyauta. Arabu za mu daga talla, amma da na so ka amsa mun me yasa magana take nema ta bi shanun sarki wajen bincikar sa? Da an ce ma shi Dangote, ICPC tana neman sa ya bada shaida.
Muzammil, ka faɗa min, ko ba gane ba, shi MD din yanzu wani zargi ne ba a yi mishi ba na me ci yanzu daga zuwan shi? Dala miliyan nawa da shi ta bata? Magana ake ta billions of dollars. Shi wannan ne yanzu wanda aka ɗauko. Yes, ina faɗa maka, kuma ka faɗa min yadda ka ji ɗan auta ya faɗa, ai an bar shiri tirani ko an bar Yawwa, ai Muhammadu Buhari ya cuci ƙasar na, ya zalunci ƙasar na, Allah ya gafarta mishi.
An bar kari tiranza ne.
Irin tabar gazar da Zaizani ta yi da makarabai NPC, tun daga lokacin aka ga sun ci bulus, sun ci banza. Saboda haka kowanne ya zo Ai komai babu komai.
Kai komai ba komai.
ko ba gane ba.
Allah ya kyauta.
Haka wannan ya zo ya badan badan ɗinsa, Allah ji kansa, ya tafi Mele Kyari, a ba Mele Kyari ba, Maikanti Baru. Mele Kyari ya zo ya duk badakalar da za su yi, they stole billions of dollars, ko ba gane ba, a gyaran refinery wanda nake ce maka ƙarya ce. Har fata kuɗin da suke cewa sun gyara tana ina? Ko ita ne ba tana ina?
Ba ta yi? Aka ce an gyara ta, an fidda mai ma a lokacin.
To ai na faɗa maka, nake cewa Freedom Radio ta ɗauki nauyinka ta fata ko refinery ko Dala, ka gane, ko mu mi karo karo ni da ɗan auta.
Dala. Haka da ya kamata.
Ka gane, ka je, ko ba gane ba, gani babu. Na ce maka duk ƙarya ce, yaudara ce, har yanzu ba su aiki. Wanda ina faɗa maka sun fitar da kuɗi a ɗan tsakanin nan a lokacin Muhammadu Buhari over $10 billion.
$10 billion.
Yes.
Kutankwacin nawa kenan a kuɗin Najeriya? Inda mu ba ma gane dala
To ai na faɗa maka, ai na faɗa maka malala gashin tunkiya, kana zancen gurin yanzu a yanzu 15 trillion.
Tiriliyan 15 ko 11.
To amma babu tsakanin Kaduna, tsakanin Port Harcourt, tsakanin Warri, tsakanin Port Harcourt din guda biyu, tunda guda biyu ce a ciki, babu abin nan, babu dalilin su. To tun daga wannan, shi ma yanzu wannan da ya zo ya hau, ko ba gane ba, ya wannan. In kuma ka duba antecedent ɗin Faruk Ahmed ɗin nan, dama retired staff ne, amma ya biyo ta bayan gida aka ƙara dawowa da shi, ko ba gane ba, suka ci gaba da cin amana ƙasar nan. Saboda aka ai sata a ƙasar nan, ko ba gane ba, kamar yadda nake faɗa maka, in zaka sha giya ka sha ta 1000, to yanzu in zaka A'a, in zaka sha, ka sha ta trillion.
Kan ma dai ka sha giyar dai. In za ka sha lemo, ka sha na 1000.
To in zaka sha abin nan, ai ba zancen lemo, ai haramun kake sha. Saboda haka in zaka ka sha trillion giyar da zaka sha, kar ka sha ta biliyan ma. Yanzu ta zamu ta mu tsohon yayi, kamar yanzu na faɗa maka NNPC ɗin, MD ɗin, majalisa ce take zargin sa ma da magana trillions of abin nan da aka sai daban da abubuwan da ya kamata ya shigar asusun gwamnati ba a shigar da su ba, Mozambique. Saboda haka shi sa zaka ga rayuwar da suke yi, ka gane, ma'aikatan NNPC, lifestyle ɗinsu, ko ba gane ba, zaka ga extraordinary, ba inda ba su da estate a duniya. South Africa ne, France ne, gasa ma, kamar yadda nake faɗa maka a program ɗin, gasa ma suke da farko, waye fi yawan estate a duniya, waye fi dala, yawan dala, ko ba gane ba, a duniya, waye fi yawan, ko ba gane ba, a kai ana Turai, kamar yadda ka ga wannan Faruk, the most expensive schools a duniya, haka fa ake wannan.
To Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta.
Kuma ina faɗa maka Swiss schools ɗin nan daman da ya kai su, na faɗa maka, koyan kawai tsabar nasaranci da yahudanci ne, ya zaka ka zaman duniya ka koyi zalunci, abin da ake koyarwa kenan, ba wai addini bane, ko kuma ya zaka ka zo ka taimaki al'umma.
To Allah ya kyauta, za mu karɓi ta sako sai mu dawo.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Iyalan murgayi Alhaji Shu'aibu Salihu Yalwan Faki da na Malam Yusuf Liman Kafin Mai Yaƙi suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu. Malam Zakariya Shu'aibu Salihu Yalwa, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kiru a jam'iyyar NNPP kuma tsohon shugaban Kano Proper, a yanzu ɗan jam'iyyar APC tsagin Sanata Kawu Sumaila, da amaryarsa Suhaila Habibu Yusuf. Za a ɗaura auren a ranar Asabar 3 ga watan 1 na shekarar 2026 da ƙarfe 2 na rana a babban masallacin Juma'a na garin Kwanar Dangora, ƙaramar hukumar Kiru. Babban bako mai girma sanatan mazaɓar Kano ta Kudu Dr. Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR. Mai masaukin baki Injiniya Kabiru Salisu Kiru, jagoran jam'iyyar APC Waraka na ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji. Masu taimaka masa shugaban jam'iyyar APC Waraka na Na ƙaramar hukumar Kiru da shugaban APC Waraka na ƙaramar hukumar Bebeji. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Sanarwa daga Injiniya Kabiru Salisu Kiru.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
To barkamu da dawa, za mu sake waiwayar masu sauraron mu, amma da Allah muna roƙon ku ba mu haɗin kai, tambaya sunana wani, tambaya ta kaza, fatan alkhairi, addu'a, duka muna godiya da Allah ya mana uzuri. Kamar yadda na faɗa, zan sake faɗan lambar, akwai guda biyu, akwai 07071622550, sannan akwai 08168670025. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Yau da muke tare, sunanka da tambayarka.
Ahmadu Kabiru daga Kiru.
Tambayarka.
Wani abu da ke suna tunanin dai kun taɓa tauna shi.
To, banda doka haraji.
Magana ƙananan hukumomi da na ji ba ita ba. Magana ƙananan hukumomi da gwamna ya tura majalisa.
Na.
Ba kuma tauna shi ba.
Na.
Ni nake so lallai a tattauna shi.
To bara mika ta ga barista tunda harkar doka ce eh. Barista, wai maganar dokar a 'yancin ƙananan hukumomi kuɗi da aka tura majalisa.
To ai ka san abin da ya faru. A shi abin da ya faru, kotu ta yi hukunci da take umartar a cewa daga yanzu ƙananan hukumomi kuɗinsu idan an bayar ya dinga zuwa hannunsu direct.
Na. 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 Na.
Ka fuskanta ko? Wanda kuma kamar yanzu kuɗina ne a hannunka za ka biya ni. Wata doka kake buƙata akan kawai daga kuɗi ya fito daga nan aljihun ita fi can aljihun? Kaga ai wayan a ci ne. To kaga amma siyasa sai ta sa ita kanta gwamnatin tarayya sai ta yi shiru akan buƙatar gwamnoni.
ita ma saboda siyasa.
To ai kaga zawarcin gwamnonin ake all over the place su dawo jam'iyyar mai ci. To saboda haka in gwamnatin tarayya ta ce za ta take musu wuya, ka gane ko, cewa sai sun ba da kuɗi, ka gane, to wannan buƙatar ta na ta yi recruiting ɗin gwamnoni su dawo jam'iyyar ta ba za ta ci.
Yaron nan Tinubu ya ce yana kira lalle lalle.
Ai wannan shi ma credit yake son ya ɗauka.
Ya ne credit?
Ma'ana so ike nuna jarumtar.
A yabe shi.
A yabe shi cewa shi ne ike cewa jihohi su biya kuɗi, amma Abin da ifaru, gwamnatin Osun ita ce ta kai ƙara.
kana zargin ba da gaske yake ba.
Ta kai ƙarar gwamnatin tarayya akan cewa kuɗin local government ɗin Osun an riƙe shi. Ka gane ko? Saboda haka ministan shari'a sai ike ƙalubalantar gwamnatin Osun a gaban Supreme Court cewa ai ba su ma da locus standi, kuɗin ku ne, ku ƙyale local government su yi abin da su kawo ƙara su ce suna neman kuɗinsu. To a nan gabar sai alƙalan Supreme Court suke cewa da shi Attorney General, kuma me kuka yi akan tun da Supreme Court ta ba da hukunci a dinga ba da kuɗi ga local government direct, me kuka yi a kan ku tursasa ku ga an yi biyayya ga wannan?
Wato ta gwamnatin tarayya kai tsaye ta nemi ƙananan hukumomin ta ba su.
In ma ba a yi ba, ai shi kwamishinan shari'a, ai akwai abin da ake cewa execution. In an yi hukunci a zo a tunkari kotu, ka gane ko, ta ba da ka'ida, ta ba da mechanism da za a bi wajen zartar da wannan hukuncin. Sai kotu ta tambayi ofis ɗin ministan shari'a, me kuka yi akan wannan? To shi kuma bacin an wannan sai Ahmad Bola Tinubu ya fito ya fara birarin cewa ko ku ba da kuɗi ko mu ɗauki gaba. Supreme Court ce ta ce a yaka, amma shi yana laɓa daga baya kuma ike ƙoƙarin ya ɗauki credit ɗin ya nuna shi ne jarumin da zai jagoranci a kwato kuɗin. Amma kotu ce ba take tambayar ɓangaren zartarwa me kuke yi akan kuɗaɗen al'umma tun da aka ba da wancan hukunci kimanin shekara ɗaya ba ku yi komai ba. Shiru kake ji, malam ya ci shirwa.
Allah ya kyauta barista, saboda wayoyin suna ta shigowa. Salam. Da muke tare kuma mai tambaya?
Kuna tare da Rukayya Dan Hassan.
To tambaya ki.
Yau wato tambaya ta ita ce nan, shugabanninmu A tunaninsu me yasa suke tunanin kamar wasan kwaikwayon da suke mana ko ba mu gane ba ne, ko kuma har yanzu wasan bai ƙare ba? Ina son sanin
To kamar ana wasan kwaikwayo da 'yan Najeriya, wai 'yan shugabannin suna sane suke koko suna tan ba a ganewa?
Eh, a zaton su ba a ganewa, amma ɗaya ɗayan matakin da zaki ɗauka sannan su gane cewa kuna ganewa shine duk wanda kika san yana ƙarƙashin ki, ki sa shi ya rijistar zaɓe, ko ɗanki ko ma'aikatanki da duk wanda ya isa da kika isa da shi. Aikin da aka yi a shekara ta 2015, kamar yadda na gaya maka, 'yan Najeriya su koma shekara ta 2015 su gani. Ni na shiga kwamiti iri-iri wanda aka haɗa, wasu ma duk Kiristoci ne, lokacin muna ABU Zaria. Za ka ga cewa kawai haɗa mobilization ake, ana ta ƙoƙari. To wannan ƙoƙarin za ka ga mutum ya fito da matansa duka da 'ya'yansa duk dan a kawo sauyi, kuma Allah ya kalli aikin da mutane suka yi ya taimake su. To ɗaya ɗaya abin da za ki ɗauka ki nuna wa mutanen nan cewa fa kuna ganewa shine wancan matakin. Amma wallahi in dai ba wannan matakin aka ɗauka ba, ai ba kwa ganewar, kuma ba za su ci gaba da yin abin da suke so.
Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Luwa muke tare?
Kuna magana da Nura Idris Umar Ƙofar Kabuga.
Tambayar ka.
Yawwa, gaskiya kuna ƙoƙari sosai duba da yadda kuke.
To, na ce maka babu muna ƙoƙari, babu yabo, babu abin nan, kawai tambayar ka kai tsaye, ba mu da lokaci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kawai suna na wani, tambaya ta kaza, wannan yabon zai cinye mana lokaci, ba mu da lokaci. Alaikum salam, da wa muke tare?
Ana tare da Malam Hamza kan ganar hukumar Sarkin Kudu.
Tambayar ka, Malam Hamza.
Tambaya ta ga shugabannin Najeriya da talakawa idan suna zanga-zanga. Hello?
Muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka.
Hello?
To, mun gode ƙwarai da gaske. Yana magana zanga-zanga, na so a ce ya samu dama ya ƙarasa sauka.
Tambayar sa ba.
Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, da wa muke tare?
To alhamdulillah, kai tsaye Alkasim Isa duk daga nan unguwar Tarauni.
To, tambayar ka.
Tambaya ta a nan ita ce, akwai wani abu da shugabannin mu suke yi, idan aka bullo da wani abu kamar wanda 'yan kasa ba sa so, katsam sai ga an bullo da wani abu na daban wanda zai kawar da hankalin mutane. A dan Allah ne yasa shugabannin mu ba sa tunanin akwai masu hankali a cikin mu? Allah ya tafi gidajen kula da.
Honorable, kamar wani ban ce theory zan ce ne ko menene, in an bujiro da namu, in an yi wu sai a bujiro da namu, sai ya ɗauke hankalinku.
To ai ka san wannan shine babban musifa da muke cike da bala'i. Duk lokacin da ka tsaya ta al'ummarka, ka gane ko, kuma ka sa su a cikin kangin bauta da kangin talauci da kangin jahilci, to abin da za ka yi ta samu kenan.
Na.
Saboda haka wannan duk tsare-tsaren da kake gani, ko ba gane ba, ai tsare-tsare ne aka kawo su da gangan. Kamar yanzu tsarin biyan harajin nan, ai da gangan ne, ko ba gane ba, ne ya za a yi a sake tsiyata ƙasar, ko ba gane ba, a sake tsiyata al'ummar ƙasar. Saboda a lokacin da kake you are living from hand to mouth, hannu baka hannu ƙwarya, so ba ka da ma abin da ake ce facultative
Ba ka iya tunani mai kyau.
Ba za ka iya tunani mai kyau ba, ka gane? Saboda haka iya bambanta hagunka da damanka, ka gane? To amma su abin da suka gasa gane shugabanni, duka yau duka gobe, shi ya kawo bakin ba'abzani ya tawaye.
duka gobe,
Wannan na faɗa maka an yi samu wannan a tarihin duniya, watan tarihin na juyin juyi hali a France, wanda shine French Revolution, wanda na faɗa maka ta kai talakawa, na faɗa maka sun shiga gidajen masu mulki, ka gane, sai ya yanke musu waya, ka gane, sun tsitsire su. To daga nan ne aka fito da abin da ake cewa social security. Daga nan ne su masu mulki tura suka gane lalle lalle ya kamata a ba wa talakan ƙasa, ka gane, kamar abin da ake ce social security ko kuma wani abu dama, Na buƙata yau da gobe wanda ba zai zauna cikin yunwa ba.
wani abu da yake buƙata na rayuwa a bashi.
To wannan na faɗa maka yanzu wannan gabar ɗan Najeriya yake ciki yau, na faɗa maka ya kwana da yunwa, ya tashi da yunwa, ya kwana da yunwa, ya tashi da yunwa. To sai ta kai ga wannan. Kaga ai abubuwan da aka yi a Nepal da abin da aka yi a Bangladesh da yadda aka dinga haurawa gidajen ministoci ana kama su ɗaya bayan ɗaya. To wannan abubuwa na faɗa maka shi kullum ake faɗa wa masu mulki, kuma gane tun da an daina shugabanci a Najeriya, ku fa gane fa ko ankara, dukiyar nan ba taku bace. Yanzu kamar misali, yanzu kamar yadda muke maka zancen nan, a zo a ce misali yanzu kai kawai ma'aikaci albashinka nawa ne? Kamar ma'aikacin NNPC din, salary ɗinka nawa ne? Ka ɗauki tiriliyan 10, sorry, ka ɗauki biliyan 10, biliyan 10 fa ka je ka biya yanka kuɗin makaranta.
Biliyan 7 ne da wani abu.
A'a, to ai wannan an maka na first year, ba wai the whole years aka yi. Ina faɗa maka kuma a lokacin da ya biya ai a wani rate, maybe ya biya tana 1.7 a lokacin to exchange ɗin, amma na shekara ɗaya kenan fa.
To shekara nawa ake a primary school, shekara nawa ake secondary school, kuma in ka ɗauka shekara nawa da suka tafi universities, tunda sun tafi, ɗayan ya tafi yadda Dangote yake faɗa Harvard, wanda tafi kowace jami'a tsada a duniya.
America ne ko Ingila?
A America ce, Harvard University.
US America.
To kaga in ka duba irin wannan, ka gane, a ce mutum ɗayan misali na faɗa maka wannan ƴaƴansu kuɗin makaranta ke biya, wanda ina faɗa maka yau kamar yadda ɗazu kamar yake faɗa, an yi taxin ɗin wani mai ɗaukar 1,500, nawa ne abin nan ɗinka, ka gane? To amma yanzu na faɗa maka fa baki ɗaya yadda na faɗa maka an cire fatarka, ka gane, an gama da fatarka, an koma muscles, an gama da an Ina faɗa maka ɓargo, an gama da ɓargonka.
To Allah ya kyauta, Allah daga waya miki.
A ce wannan yau gobe, a ce wannan nan an sa maka abin nan, magana communication an kwashe maka kuɗi, magana wuta an kwashe maka kuɗi, magana fetur duk duniya ba mai shan kayanka ne ya fi ƙarfinka, wutar lantarki ta fi ƙarfinka, wuta ta fi ƙarfinka.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta, Allah ya kawo sauƙi. Allah ya kawo sauƙi wa da yake waya ce take ta shigo. Assalamu alaikum. To wannan sai assalamu alaikum. Alexa, sunanki kuma daga ina kike, sai tambaye ki.
Kuna tare da Maman Amna daga Bunsure.
To tambaye ki.
Yau wata tambaya ta anan shine, me yasa wai mu a nan ƙasar idan ana zanga-zanga sai kaga ana kashe mutane, kuma ƙarshe idan aka yi zanga-zangar akan abin da aka yi zanga-zangar ba a ɗaukan mataki?
To mun gode. Mun gode. Kwamar Bello ba su fage. In ana zanga-zanga sai ga ana kashe mutane. Kuma abin da aka yi zanga-zanga ba a samun basala. Me yasa?
Ai babu abin da ba sa so irin zanga-zanga. Ai gatan talaka abu biyu ne. Daga ƙuri'arsa sai zanga-zanga. Ita zanga-zanga tana nuna wa duniya cewa tsantsar azzalumai ne kuma al'umma ba sa goyon bayan shugabancinsu. Wannan yana hararo idon duniya, shugabannin duniya ya zo kansu. Saboda duk shugaban da ake wa zanga-zanga, turawan da suke ɗaure mai gindi yake wannan akwalan takun kware mai baya suke yi. Saboda in har baka da goyon bayan al'umma, su ma ba sa Shi yasa haka ai shi na ka gane wani abu, ba sa ƙaunar ai zanga-zanga ne.
Me ya jawo ake kisa?
Saboda zanga-zanga ga illata a wajensu, kamar yadda nake gaya maka, dokokin ƙasa ne ya samar da a yi ta, amma ba sa so a yi. Ka gane ko? Saboda in aka yi, mutuncinsu zai zube a wajen iyayen gidansu, kuma za su gane cewa ba su da goyon bayan al'umma, to wannan zai sa su kware musu baya. Ka fahimci abin da nake nufi? To saboda haka duk sanda ake zanga-zanga, kashe mutane da ake yi kololuwar zalunci ne. Kuma abin takaici, Muzammil, waɗanda ake sawa su kisan suna ɗaya daga cikin waɗanda aka fi zalunta. Ba 'yan sanda ba ne? Suna ɗaya daga cikin waɗanda aka fi zalunta. Zaka ga kurtun ɗan sanda jahili murakkabi ya riƙe AK-47 yana kashe mutane. Zaka ga babban ɗan sanda gashi a watan zanga-zangar da aka yi ta watan August a nan Kano, babban ɗan sanda ya kai CSP, har ma division police officer an bashi DPO, DPO, amma yana faɗa cewa wallahi zai kashe mutum, zai kashe mutum. Saboda kawai a Najeriya muke. Kuma ni na fi bawa lauyoyi irin su barista laifi. Irin waɗannan abin ya faru, a tsaya a yi tsayayya, in ta kama ma a tafi kotun duniya, duk mutum ɗaya da aka kashe sai an kama wanda ya kashe an gurfanar da shi a gaban kotu. Saboda ba ran, tsaka jin gaya ma, ba ran da bai da daraja bai da kima irin ran al'ummanmu. Har a wajen jami'an tsaro bai da daraja bai da kima saboda bai da shugabanci. Gwamnatocin jihohi, duk gwamnan da aka kashe mutum a jiharsa, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Gwamna kawai zai iya takawa wannan ɓannan birki. Duk wanda aka kashe, ai a Kano an yi kwamiti, amma finally kwamitin zancen banza ne, ba wani abu da yi. Duk ga waɗanda aka kashe nan an cuce su, an zalunce su a kan abin da doka ta ba su dama su yi. Wai saboda raini, saboda mutanen nan ba su ma yarda da Najeriya gaskiya ba ce. Wai idan ka ce za ka yi zanga-zanga, kai ne za a rinka tracing ɗin wayarka, a nan ne za ka san menene SIB, a nan ne za ka san menene SSS, za ka san menene DSS idan ka ce za ka yi zanga-zanga. Amma ɗan tasha ɗan iska da yake zuwa ya kidnapping mutum nan ban san inda yake ba, amma sun iya bibiyan masu zanga-zanga. Sun iya, wato wani shirme ma da ake a wannan zanga-zangar, wai zaka ga wai har bindiga aka sawa wai jan kyalle, aka wani ɗaura wani abu a nan. Duk kun manta ga inda ya kamata ku je ku yi aikin, amma kun zo kuna kashe mutanen da babu makami a hannunsu. Wato Najeriya, in kana son ka samu martaba da kima a wajen jami'an tsaro, to ka riƙe makami. Haka ake son su nuna mana. Ka gane ko? Ka gane wani abu, mutum yana exercise constitutional right ɗinsa. Idan ba ku yarda da zanga-zangar nan ba, ku je ku canjin dokokin ƙasa. Amma kai a matsayinka na jami'in tsaro da kake kare kundin tsarin mulkin ƙasa, amma kuma wai kai ne mutum ya ce zai exercise constitutional right ɗinsa, wai zaka gayyace shi, wai ka kama shi.
To Allah ya kyauta.
Ka gane?
Na so barista dan ce wani abu kai maganar lauyoyi. Kamar ya tuhume ku ya ce irin wannan ku ne ba ku yin ƙoƙari.
Wato ka san shi a ka'ida ta aikin lauya, Ka gane ko? Shi lauya baya fara aiki sai an zo an briefing dinsa. Ka gane, lawyer on his own motion, ba yadda za a yi wani ya zo ci kuɗin Muzammil ko i zalunci Muzammil ba tare da Muzammil ya zo ya ce min yana so in je in ba shi legal representation ba. Ka gane ko?
To barista, ba kwa talla ku ce duk wanda aka zalunta ya zo?
Ai a dokar lauya ai haramun ci touting, ka zo ka yi talla, advertisement da shauransu.
Ai ba na aiki bane wannan, na taimako ne na zalunci.
Shi kansa, ka gane ko, a dokar lauya haramun ne kai instigating din litigation.
Me instigating?
Instigating shine, ka gane ko, na san al misali ko wata ƙungiya ko wasu mutane an musu wani abu, in zo in tunzuro su in ce su zo su kai kara. Shi lawyer so ake yi, ka gane ko, kaga da mu da likitoci, ka gane ko, ba advertisement.
Ba talla.
A harkar mu, ka zo ka tallata kanka, ka zo ka ce kai al misali wani amma ba daidai ba, ka biyo dare ka biyo rana ka yi ƙoƙarin, ka gane, ya zo i baka aiki ko don ka ɗaga darajarka ko don ka samu suna ko kuma don ka samu mata'i. Ka gane ko? Aikin lawyer is honorable, sai an zo an neme ka. Haka doka ta ka'idanta. Shi yasa zaka ga lauyoyi ba zaka ga cewa gashi an sun biya makaɗa su musu waƙa don a tallata su ba. Ba za ka ga suna advertisement ba, ba za su abin nan ba. Wannan shine dalili.
To Allah ya kyauta. Da yake lokaci yana ta jira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau barka da muke tare.
Kamisu Bala Tsama Bikani.
To tambaye ka.
Tambaya ta musamman ga barista.
Na'am.
A kwana-kwana na kama tsohon minista da ake zargi, ministan shari'a a wancan gwamnatin.
Malami, eh.
Yau abin da ya daure mutane kai, za a ga ɗansa har matarsa. To in son barista ya mana ƙarin bayani, fatan za ku tashi lafiya.
To.
To ka san a shi mulki.
Na'am.
Ka gane ko, a duk sa'ilin da Allah ya baka amana, to amana ya kamata ka riƙe. Kuma shi mulki da kake gani ba personal commodity ba ne.
Ba kadara ka bace taka.
Da za ka shigo da iyalanka da 'ya'yanka da matanka, ba daidai ba ne ba. Saboda haka in kai kaɗai kai abu, ka gane ko, kakka shigo da familinka cikin public affairs. Shi isa wanda suka yi mulki ba su shigo da iyalinsu a taka rawar wani abu ba, za ka ga duk musibar da ta kamo su iyakacin kansu suke abin nan.
Ina ga abin da yake magana akai kamar kuɗin da aka zargi ya sata ne.
Abin da ne sai kuma magana ko yanzu a yau ɗin nan na ga magana da Najatai ta zargi EFCC da za mai da wasu 'ya'yan mowa, cewa ana zargin ministan tsaro da kuɗaɗe EFCC wajen biliyan 70 da 'yan kai. Ka gane ko, ana zargin tsohon gwamnan Kogi a EFCC, yanzu duk suna waje. Me isa Malami har yau yake rufe? To amma ni abin da nake gaya ma, daga kowace jam'iyya, shi wanda in riƙe public office kamata yi ya zamanto mai amana, mai tsoron Allah. Amanar da aka baka ta al'umma, ka gane, ka kare ta. Kuma masu riƙe da madafun iko, ai limisla haza fal ya amal amilun, dan irin wannan ranar masu aiki ya kamata su yi aiki na gari. Akwai lokacin da kamar da suki yana tsare, ka fuskanta ko, kotu za ta ba da belinsa. Amma a wancan lokacin daga ofis ɗin ministan shari'a ake zargin cewa ba a barin belin nan ya materializing, ko kuma da an sake shi a sake kama shi. To ita rayuwa, yau in kana kan kujera, ka gane, kana lelaya ta inda kake ga dama, gobe wataƙila sai ka zama kai ne at the mercy ɗin shari'a.
Kuma barista, Su malamu fa, malamu, musamman malami, ya samu damar da zai gyara wannan sabgar, harkar da ta shafi irin wannan miscellaneous prosecution ɗin ya kuke
yadda ake shigar da karawa.
Administrative bail.
A ba shi ba, irin a gurfanar da mutum da gilli, ka gane ko, da irin waɗannan abubuwan, ai sun samu damar da za su saita ƙasar nan, musamman akan al'amarin EFCC. Amma me sai ya kasance jagwal ɗin Da bakin aiki a harkar da ta shafi gurfanar da mutane da tsara mutane, kusan kamar ma a zamanin Buhari aka fara. Kaga ai ya kamata su gyara. To rashin gyaran da basu yi ba sai kasance sharrin da aka shuka a lokacin yanzu kuma gashi suna kyankyashe shi. Kaga wannan wata 'yar manuniya ce da in ka samu dama kai ƙoƙari ka gyara, domin gyaran kai ma zai amfani ka nan
Allah ya kyauta.
To saboda haka masu mulki, conclusively, ku daina shigo da iyalanku in ba kwa san a
Aminu alaikum salam. Assalamu alaikum.
Barista, barka da yamma.
Yawa, duk suna jin ki.
Kana magana da Halima Mustapha daga Rano. Ni tambaya ta a nan gurin, abin da yake damuna, ya za a yi kamar shugaban ƙasa ina zaune sai rinka ganin ana ta sama da siminti, ga matasa, ga mutane ana fama da ƙarancin rayuwa, ga muna da yara, a ce ka da gwamnati da kuɗi, amma mu namu na gida gwamnati duk ta karere ya ta da gurguza shi. Amma a cikin wannan tambaya ni ina tambaya dan Allah, me bashin baki a cikin wannan?
To ina ga bara in fara da honorable. Tana cewa haka kawai sai ga shugaban kasa ko an kaya a lalata tattalin arziki, a karya su haka kawai. Me yake faruwa haka kawai kaya suna tsada a Najeriya?
To ai shi da nake faɗa maka, ai baka da shugabanci ne. Na faɗa maka shi fa baki ɗaya ƙasar nan yanzu an daina shugabanci sai dai mulki. Mulki kuma ina faɗa maka duk duniya, Muzammil, wallahi babu inda ake mulki na zalunci, ina faɗa maka, irin ƙasar nan.
To me yasa?
Ba? To ai na faɗa maka sun riga sun zama sun mumbukum. Su abin da suke gani ma yanzu masu mulkin nan su suka halicce mu, astaghfirullah alazim. Na rantse maka da Allah, abin da suke gani kenan yau su suka halicci Najeriya, su suka halicci talakan Najeriya, saboda haka dole ya bauta musu, ya bauta ƴaƴansu. Ah, to na faɗa maka yau da zaka ga gwamna ya fito da matarsa suna rawa da ƴaƴansa a bikin ƴar gwamna ko ɗan gwamna, an kashe biliyan 20, biliyan 30 a wannan zamani. Muzammil, biliyan 30, biliyan 20, wanda gwamna ɗin nan na faɗa maka kafin ya hau bai da naira miliyan 1 ta sama.
Gaskiya.
Yanzu ina faɗa maka, ka duba wannan rannan na gani a social media, motar da ya shigo da ita ya zo wani biki, gwamna na Katsina.
Na Katsina ba.
Motar nan ta fi naira biliyan 1.
Miliyan 1000.
Yes, 1 billion. Haka ya shigo da motar nan, ya zo yana isa yana gadara, ko ba gane ba, yana hura hanci, ina faɗa maka. Saboda haka shine babban musiba da babban bala'i da muke ciki, ko ba gane ba, a yanzu na faɗa maka. Ka gane, shi kullun shugabanci shi yake jin tausayin ƙasa, yake gina ƙasa, yake gina ɗan ƙasa. Shi kuma mulki kullun zalunci yake ginawa. Saboda haka abin da yake faruwa kenan. Saboda haka shi zaka ga babu ruwansa da ƙasa. Na farko me aka yi? Ai ƙara kuɗin mai ya ja hawa farashin kaya, ƙara kuɗin haraji ya kawo hawa farashin kaya, ƙara kuɗin lantarki ya kawo hawa farashin kaya, ƙara kuɗin wayan nan da babu gaira babu dalili, baka san ma me ake sata maka ba, da data ɗin da wayar da komi, ya kawo waɗannan abubuwa. Ka gane? Saboda haka su ya za a yi by hook or by crook, ko ana ha maza ko ana ha mata, ta za a tatsa ƙasar? Kamar yanzu nake faɗa maka fa, yanzu maganar FRS mai suka generating, ba wanda zai iya accounting. NNPC ba wanda zai iya maka accounting. Duk waɗannan kuɗaɗen ba wanda zai iya. Kuma gashi an ciwo maka bashi trillion, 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 amma na faɗa maka minus budget ma aka yi.
To Allah ya kyauta.
To saboda haka dole na faɗa maka babu ruwansu ma. Ka gane, yanzu akwai abin da muke cewa National Planning Commission. Hukuma ce wadda aka kirkire ta saboda a dinga liaising yadda za a gina ƙasa, a tsara ƙasa. Amma wa yake wa ya san ma tana existing yanzu?
Allah ya kyauta.
An yi fatali da ita ba. Kana gani ba, kawai rana ɗaya aka ɗauki kuɗi 16 trillion ba, aka tafi ana aikin titi daga Lagos zuwa Kalaba.
Tiriliyan 16. Kuma kamar ciyo bashi ake ana yi musu.
Ba ma ya cikin kasafin kuɗi, baya cikin komi, babu wannan abin da muke cewa national planning. Yanzu na faɗa maka babu wani tsari fa guda ɗaya da aka ɗauka da gina ƙasar nan, ka gane, wanda aka dinga a abin da muke cewa national development plan, a ce a shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 4 ga inda muke so Najeriya ta je. Babu fa. Yanzu kawai ake bilkara. Ka gane, shugaban ƙasa abin da ya tashi yau ya ga dama ya miƙa shi za a yi, gwamna abin da ya ga dama ya miƙa shi za a yi. Amma na faɗa maka in ka duba overall, ni na faɗa maka yadda ka ji na buɗe a farkon program ɗin, babu wanda nake tausayi, babu wanda nake jiwa tausayi, nake jiwo bakin ciki, nake jiwo damuwa irin al'ummar mu, ko ba gane ta arewacin ƙasar nan, ko ba gane
Allah ya kyauta. Honorable, ina ga sai dai ka amfani da dama kuma kai sallama da wasu.
To Ubangiji Allah ya kai mu wani satin in muna raye, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya.
Sai mako mai kama. Barista, da me za ka karkare?
To abin da zan karkare da shi shine ka fuskanta ko?
Na.
Wato dangane da tambayar da ita mai tambaya ta yi, shine a Najeriya system ɗin economy ɗin capitalism muke amfani da shi.
Jari hujja.
Jari hujja. Saboda haka ita gwamnati, ka gane ko, system ɗin da take kai, ka gane, talaka ba yadda zai yi, kawai za ta gane masu kuɗi, masu kamfani su dinga yin abin da suke so da talaka, sai dai kawai Allah ya bawa talaka kariya.
Allah ya kyauta. Amin. Kwamar, da me za ka karkare?
Wallahi Muzammil, mutane su farka, musamman a daidai wannan lokacin. Kaga wannan gaba in aka wuce ta, mutane suka kwanta, Ba su tashi sun nema kansu kima da ɗan yatsansu ba, wallahi Muzammil, mutane za su ɗanɗana kuɗansu. Kaga wannan baƙin aikin idan ya wuce shekara ta 2027 ɗin nan, wallahi mai samun 500 ma sai ya biya saraji.
Allah kyauta.
Ina gaya ba gaskiya.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Muna fatan Allah mai da kai gida lafiya. Masu mu a tilas nan zamu dakata a cikin shirin ɗaurin ɓoye, sai kuma mako mai kama. Muna fatan Honorable Ahmad Al'amar Muhammad, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin.
Barista, Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kamar Bello Basi Fagge, muna fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Haji Muzammil.
Buhari sai ya sada da ku, sai Abdulkadir Muhammad Tukunta, sai na Jashi Sardaunan Gadon Kaya da Yarkoni. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.